Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu haɗa kan bidiyo na 3D inda za mu yi taƙaitaccen bayani akan lokutan ciniki a kasuwar Forex a sashen ɓangaren menene Forex, a ci gaba da bidiyon da muka yi kenan last one, bidiyo 3A. A wannan bidiyon muna sa ran za mu yi ɗan taƙaitaccen bayani akan lokutan buɗewa da rufewar kasuwannin hannun jari da yacce ake buɗewa ake rufe kasuwarsu da zagayen lokaci, zagayen sa'o'i na kasuwar Forex, da kuma mu ɗan yi taƙaitaccen bayani akan ya tsarin lokacin duniya yake kuma me daylight savings yake nufi. Na farko, kamar yacce na faɗa, za mu yi taƙaitaccen bayani akan tsarin kasuwar hannun jari. Idan alal misali mutum zai yi cinikayya ko yana sa ran zai sayi kasuwar hannun jarin Amurka ko zai sayi kasuwar hannun jarin ƙasar Tokyo ko wata ƙasa wacce ta ba shi sha'awa yake ƙoƙarin ya siya ko ya siyar da hannun jarinsu. To a haƙiƙa mutum sai ya haƙura an buɗe wannan kasuwar, wato ainihin sai ya haƙura 'yan ƙasan nan sun tashi sun buɗe kasuwar nan, a lokacin ne kaɗai zai iya samun damar cinikayya. To sabida tsarin duniya, rana takan tashi a wani waje ta sauka a wani waje, lokacin da dare ya yi a wani ɓangaren duniyar a lokacin rana ko gari ta waye a wani ɓangaren duniyar. To don haka mutum sai ya yi tunanin a wane lokaci ake buɗe kasuwar America idan kai kana Kano. Don haka za ka duba ka gani 'yan kasuwar Amurka yaushe za su buɗe New York Stock Exchange ɗinsu ko yaushe za a buɗe Nasdaq ɗinsu da za su baka damar ka shiga kai cinikayya. A wannan lokutan yawanci kan kasance ƙarfe 2 ne, wajejen ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 3, ya danganta da yanayin daylight saving da aka samu. A nan gaba insha Allahu a ƙarshen bidiyo zan bayani akan me daylight saving yake nufi. Idan kuma mutum kasuwar Japan yake so ya trader, ita ma sai ya duba ya ga ƙarfe nawa ake buɗe kasuwar. Su kasuwannin Japan a safiyarsu takan yi ne a lokacin da muke cikin tsakiyar dare, wajejen ƙarfe 3, ƙarfe 1, a lokacin su suke buɗe kasuwa. To amma su suna da ɗan bambanci kaɗan da kasuwannin Amurka, saboda su sukan tafi hutun rabin lokaci. Wato ainihin idan an buɗe kasuwa ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 za a ɗan tafi ɗan hutu wanda bai fi awa 1 ba, sai a dawo sai a ci gaba da kasuwa har a rufe. Yawancin kasuwannin Asia suna da wannan tsarin saɓanin kasuwannin Amurka. Ɓangaren kasuwar hannun jari kenan. Haka na ma idan hannun jarin China kake so ka trader, su ma sai ka jira an buɗe a kasuwar hannun jarinsu. To ka ga duka wannan kasuwannin hannun jari tun da na ƙasashe ne, mutum sai ya jira, kuma yawanci lokacin da suke tradewa ake cinikayya hannun jarin ba zai wuce awa 1 zuwa awa 7 ba. Da haka akwai ƙayyadadden lokacin da ake buɗewa da lokacin da ake rufe kasuwar. To amma wannan tsarin ya bambanta sosai a ɓangaren kasuwar Forex, inda a kasuwar Forex inda ita global market ce kuma kowa a duniya kan yi ta'ammali da kuɗi. Don haka sai ya kasance an samar da wani irin tsari wanda cewa saɓanin lokacinmu, lokacin da ni na rufe kasuwata a lokacin wani zai buɗe. Lokacin da dare ya yi mun nake tunanin zan koma na yi bacci, a lokacin shi wani safiya ta yi masa, a lokacin zai buɗe kasuwa. To hakan sai ya kasance ana samun cikakken zagaye na lokaci 24 hours a ko'ina, kuma za ka iya shiga kai ta'ammali da Forex sabida ko da wata ƙasa ta rufe exchange ɗinta, to ta wata ƙasar a buɗe take. Misali, ka ga Tokyo za su buɗe ta cikin ƙarfe cikin dare ko za su rufe, sukan rufe kasuwarsu ƙarfe 8 ne na safiya. Su kuma 'yan Forex a 'yan ɓangaren London za su buɗe ta ƙarfe 8 ne sannan su tura ta zuwa gaba. To don haka wannan zagayen ya samar da tsarin continuity. Tsarin ya kasance tun lokacin da aka buɗe kasuwar a daren Lahadi, wajejen cikin daren da ake buɗewa, 'yan Frankfurt ne ko Germany su suke fara buɗe kasuwa saboda a lokacin su safiyarsu ta yi. Hakan nan za a yi ta yi. Wane ya yi bacci, wane ya tashi, wane ya yi bacci, wane ya tashi. 'Yan America sun yi bacci, 'yan Asia sun fara, 'yan Asia sun yi bacci, 'yan London sun fara. To hakan nan za a yi kwanaki 5 ɗin nan a cikin mako ɗaya ba tare da kasuwa ta yanke ba, ana ta hada-hadar kasuwannin forex. Platform ɗin da mutum zai je ya duba tsarin Forex Time Zone ɗin shine wannan platform ɗin. Idan ka je kan Chrome browser ɗinka kai searching, shine Forex Time Zone. Idan ka hau, za ka zaɓi a wane yanki na duniya kake. Ni tunda ina ɓangaren Afirka Lagos, zan zaɓi Afirka Lagos. Da na zaɓi Afirka Lagos, zai nuna mun a daidai lokacin wane kasuwanni ne suke a buɗe, kuma a wane lokaci sauran kasuwannin za su buɗe, kuma a wane lokaci za su rufe. Kaga anan bayanin an nuna min cewa yanzu kasuwanni biyu ne suke a buɗe. Frankfurt na Germany, wato ka ainihin Germany kenan, Berlin. Sannan kuma London ita ma a buɗe take, tunda kaga yanzu ƙarfe 10:25. To yanzu da akwai kasuwanni guda biyu. Kuma kafin su rufe wajejen ƙarfe 4, za ka ga New York ita ma za ta buɗe ƙarfe 1:30, ƙarfe 1. London ba za ta rufe sai ƙarfe 4, a lokacin ita kuma a New York ta karɓi kasuwa. To haka dai za a yi ta wannan zagayen, za a yi ta wannan zagayen, da ƙananun manya-manyan wajen hada-hada da su ma manyan wajen hada-hadan duka sun kasance suna samar da wannan gudunmawar da wannan tsarin da kasuwa za ta kasance tana wanzuwa awa 24 a kowace rana, kwana 5 a kowace mako. To idan ka kalle ta a matsayin ka kalli tsarin akan chart, zai nuna maka cikakken bayani. Wannan ranar 26 ne ga watan Julai, ranar Monday kenan, 2026, inda zai nuna maka inda Asia ta buɗe a daidai nan wajen, shine ƙarfe 1 da Asia ta buɗe kuma ta ci gaba da yin kasuwa har zuwa ƙarfe 8. Dama manya-manyan kasuwannin da aka sani na forex, a Japan ce ta ɓangaren Asia, sai London ta ƙasar Birtaniya, sai kuma New York ta United States. Da akwai Frankfurt, da akwai Germany, da akwai sauran wajaje wanda su ma suna ta haɓaka, amma wa'innan guda ukun su ne manya-manya. To jimillar lokuta Al Brooks mu ya ba mu shawarin cewa idan mutum zai trade da kasuwar forex, sai dai ya zaɓi session guda ɗaya. To mutum zai duba ne ya ga na farko zai tunani akan wane currency zai yi mu'amala da ita, kuma wane time frame ne currency ɗin nan suka fi mai da hankali. Saboda duk ranar da aka buɗe aka ce gari ya waye, a lokacin za a fito da sababbin wallafan jaridoji, a lokacin bankuna yawanci za su je kan talabijin da midiya su samu su saki sababbin labarai wanda zai taɓa ingancin wannan kuɗin ƙasar. Don haka idan alal misali abin da kake tradewa na ɓangaren Asia ne irin su USD JPY, to ya kamata a ce ka mai da hankali a lokacin da gari ya waye a kasuwar Asia, saboda wataƙila a lokacin za a saki sabbin labarai wanda za su taɓa kasuwanni su yi ƙasa ko su yi sama. To a daidai nan wajen wajejen ƙarfe 8 a Asia suna fita, London sun buɗe kasuwa, sai ta ci gaba. A London tana cikin yi wajejen ƙarfe 1, ƙarfe 2, New York sai ta buɗe. Ba a rufe ba zuwa ƙarfe 4, amma ita a United States, ƙasar Amurka kenan, ta ci gaba da riƙe kasuwa. Da akwai nan za ka ga tsarar awa 2, za ka ga kasuwar ta yi sanyi sosai. Probably Frankfurt ko Sydney ko ɗaya daga cikin ƙananan kasuwa su ne suke wanzuwa a nan. Kuma za ka ga a cikin ranar Litinin in kafin ta gushe har Asia sun dawo sun karɓi kasuwa, sun ci gaba da wanzar da ita ƙarfe 1n dare kamar yadda suka fara nan ƙarfe 1n dare. To haka kasuwar take going again and again, again and again, zagaye after zagaye. To a hakika idan alal misali ni zan trade da wannan kasuwar ne kuma zan trade da ɓangaren Euro USD ne, to ni zan mai da hankali akan London time session kenan. Wato ka ainihin zangon kasuwar ɓangaren London. Saboda abubuwa guda biyu. Tunda ɓangaren Euro nake tradewa, kuma wannan 15 minute time frame ne, za ka ga tafiyar da aka samu a London a ɓangaren chart ɗin da muka kalla na baya, za ka ga ya fi girma. Sannan kuma a ɓangaren chart ɗin da muka kalla a nan wajen, za ka ga ya fi girma. To an fi samun tafiya mai ɗan rahusa a lokacin London. Kuma a lokacin London ne ake samun kasuwanni manya-manya guda biyu su kasance duka a buɗe. Awa 2 kafin rufewar London ake buɗe America.
Don haka wannan lokacin yakan samar da tafiya mai girma sosai. A zamanin da wannan lokacin ake jira kafin 'yan kasuwa su shiga, yawancin America ta fi ci akan London, amma za ka ga yanzu London ɗin gabaki ɗaya kanta tana samun da tagomashi mai ƙwari. Don haka mutum sai ya yi tunani wane lokaci yake so ya trade a session ɗin, wane time frame yake so ya trade, kuma wane asset ne yake tunanin zai trade. Duka wannan abubuwa ne da muke tunani sosai a kowane kasuwa da muke sa ran za mu shiga. Haka nan ma za ka ga a wannan, ina tunanin ranar Alhamis ne, wannan 23 ne ga watan Julai, shi ma za ka ga lokacin session ɗin ranar London ya fi na ɓangaren Asia da na ɓangaren America tagomashi mai girma. To shine dai, amma ba wai ana nufin cewa ba za ka samu riba ba ne ba a lokacin Asia, haƙiƙa za ka samu riba. Kawai dai ya danganta me kake nema. Idan alal misali assets ɗin da nake tradewa irin kamar su irin masu volatility ne, irin kamar su gold ko sauransu, za ka ga gwanda mutum ya mu'amalanci Asia saboda ta fi tafiya a hankali kuma babu asara mai girma sosai, kuma babu news, babu wani labarai da za a fito da shi. Don haka a lokacin price action ya fi ba da haɗin kai. To shine dai, ya danganta wane tsari kake so ka ɗauka kuma akan wane yanayi kake so ka mu'amalanci kasuwar. A next abin da nake so mu tattauna, ina so mu tattauna ne akan menene daylight saving. So da daylight saving a wannan kasuwar za ka ga ana ta mu'amala da shi. Za ka zo ka ga America a wannan lokacin tana buɗe kasuwa ƙarfe 1, kuma can kai tsaye kawai sai ka ga America ta fara buɗe kasuwa ƙarfe 2. Me ya faru? Ya lokacin nasu ya canza? To yawanci sai ka fuskanci yacca harkar lokacin duniya suke. A haƙiƙa lokacin da aka fara tunanin gina lokacin duniya, an yi amfani da wani waje wanda ake kira Royal Observatory Greenwich, wanda shine za a iya cewa middle of the world. Nan scientists suka ɗauka a matsayin daidai tsakiyar duniya, inda a nan aka fara ƙirgen zawalin rana idan ya yi daidaito a kanta. To daga nan sai ya kasance sai aka fitar da tsarin lokaci. Aka fitar da longitude da latitude ɗin, ya kasance aka fitar da digiri ɗin. Don haka idan ka motsa ɗan kaɗan zuwa gabas, za ka ƙara tafiyar lokaci ne da awa 1. It means akwai saɓanin lokacin awa 1. The more kake wanzuwa ɓangaren gabas, the more kake daɗa adadin awannin saɓanin lokacin. The more kake tafiya ɓangaren yamma, the more kake rage adadin awannin. Kamar alal misali idan nan ne Greenwich Meridians, mu a 'yan Najeriya muna da ɓangaren dama a kan chart ɗin. Don haka mun saɓa ita Greenwich Meridian ɗin by awa 1. It means lokacin ya bambanta tare da su na tsawon awa 1. Don haka rana yakan ɗan riga zuwan musu kafin mu ya ƙaraso mana. To wannan tsarin aka fitar domin ƙirgen lokaci, amma daga baya sai aka daina amfani da tsarin GMT, wato ainihin Greenwich Mean Time, sai aka dawo amfani da tsarin UTC. To tsarin UTC ba amfani da rana ba ne ba, an yi amfani da tsarin kimiyya ne da fasaha na wajen amfani da atom da yacce atom yake motsi. Wannan dogon bayani ne ga masu kimiyya su je su yi dogon research. To wa'innan coordinated universal time ɗin shine aka same shi a matsayin tsayayyen hanyar auna lokaci, wanda ya kasance bai saɓa sosai da GMT ba. Da haka jimillar masu kimiyya da dukkan masu tattaunawa sukan yi amfani da tsarin UTC time frame ne, wato ka ainihin tsarin ƙirgen lokaci na UTC. Haka ake amfani da shi. Wannan shine modern clock. Amma idan ka ji an ce GMT, ɗaya yake da UTC, saɓanin ba shi da yawa. To duka wannan tsarin lokutan da za ka ji an ce WAT ko irin su PST, ka ji ana magana Pacific Standard Time, Eastern Standard Time, ko ka ji an ce West African Time, kawai yana nuni ne ga adadin lokacin da aka daɗa akan UTC. Idan kai kana Lagos ko kana Kano, to za ka daɗa awa 1 ne akan UTC, wato ka ainihin bambancinka da asalin lokacin duniya awa 1 ne. Ko rana takan zo maka awa 1 da sauri ko kuma takan zo maka awa 1 bayan ta zo wa 'yan GMT.
To idan ka daɗa awa ɗaya a kai UTC plus one, shine kawai sai ake kiranta what? WAT, West African Standard Time. To don haka wannan sunayen da kake ji da abubuwa kawai yana nuni ne ga adadin awannin da ake ƙarawa ko ake ragewa a kan UTC, ba komai ba. Kar kai tunanin kowane tsari yana nufin wani tsari ne na daban. Kamar ɓangaren a Japan awa 9 suke daɗawa, sai ka ji an ce GST. Kamar ɓangaren Pacific Standard Time, ɓangaren su America kenan, awa 8 ake cirewa. Da haka da wannan abun ake aunawa a ga a ina dare ya zo musu, a ina safiya ta zo musu. To wannan shine tsarin lokaci. To inda matsalar take, an samu matsala ne, abin da yasa ake amfani da abin da ake kira daylight saving shine cewa an samu matsala ne yayin da aka zo lokacin bazara da lokacin menene sanyi. Kamar yacce muka sani a yacce muka saba zama a cikin Najeriya ko Kano, za ka ga yayin da aka zo lokacin sanyi ko lokacin zafi, akan ɗan samu ɗan guntun bambanci tsakanin lokacin da gari yake wayewa, wato kan ainihin lokacin da rana take fitowa da kuma lokacin da take sauka. Amma bambancin nan za ka ga ba wani bambanci ba ne mai yawa, mai yawa ga baki ɗaya. Za ka ga baki ɗaya bambancin 'yan mintuna ne. Idan ka ga ɓangaren Najeriya, idan ka duba, za ka ga baki ɗaya bambancin baya wuce wata 'yan minti 30 haka. Za ka ga alal misali rana takan tashi ƙarfe 6 ta sauka ƙarfe 6:50 misali kenan. Amma yayin da aka zo wajajen Disamba sai ka ta dawo irin tashi ƙarfe 6:40 ta sauka ƙarfe 5:50. To ka ga a da rana tana tashi ƙarfe 6, yanzu ta dawo tashi ƙarfe 6:40. Ka ga an samu saɓanin awa 40 tsakanin lokacin da rana take fitowa a lokacin zafi da lokacin da rana take fitowa a lokacin sanyi. Wannan sai ka ga ya ɗan samar da tsarin menene dare ya ɗan fi girma a kan rana. To tun da mu muna kusa da tsakiyar duniya kamar yacce na nuna, muna kusa da Greenwich Meridian, muna kusa da Equator line, ba mu da matsalar wannan saɓanin lokacin sosai. Don haka ba ma ganin matsalar sosai. Amma waɗanda suke ɓangaren America ko waɗanda suke ɓangaren Canada kamar misali Toronto, za ka ga lokacin da rana yake fito musu a lokacin zafi ƙarfe 5:35 ne. Amma yayin da lokacin ya tura lokacin sanyi, sai ka ga lokacin tashin rana ya koma ƙarfe 7:50. Ka ga ba saɓanin awa 40 ba ne, an kusa samun saɓanin awa 2 zuwa awa 3 a lokacin da rana take fito musu lokacin zafi da lokacin sanyi. To sai ya kasance idan suka ce za su maƙale da lokacin ƙirgensu na asali, sai ka ga an samu saɓanin lokaci, wato kan ainihin ana aiki cikin dare ko kuma ba a mori jimillar wayewar garin ba. To sai ya kasance sau ɗaya a shekara, sau biyu a shekara, a June ne ina tunani da mid March suke canza wannan lokacin nasu. Sai su ƙara awa ɗaya ko su rage awa ɗaya domin ya kusantar da su da wayewar gari. Dan haka idan alal misali sun saba suna tashi ƙarfe 5:30, yanzu kuma ya dawo ƙarfe 7 ne da rabi rana take fitowa, kawai sai a ƙara awa ɗaya, sai a ce yanzu a lokacin tashi da lokacin aiki ya koma ƙarfe 6:30. To me yasa za ka ce ba za su ƙara awa 2 ba tunda awa 2 ne ya ƙara a kan tsarinsu? Sun yi practicing da dama, waƴansu sun daɗa awa ɗaya, waƴansu sun daɗa awa 2, waƴansu sun daɗa awa 3, waƴansu sun rage minti 30. Waƴansu ƙasashen ma still da suke samun saɓanin wannan lokacin kamar ɓangaren su Russia, su sun haƙura, ba sa rage lokuta, ba sa ƙara lokuta, kawai sun karɓi ƙaddararsu a haka. To amma ɓangaren America da ɓangaren waɗannan ƙasashen sukan yi amfani da tsarin daylight saving domin menene mutum ya samu sauƙin yacce zai tashi da sauƙin lokacin da zai kwanta saboda yanayi ya canza. To sai isa za ka ga wannan lokacin yanzu ka zo kana aiki, America tana buɗewa ƙarfe 1, sai ka ga kawai an zo tsakiyar shekara sai a ce maka America yanzu ta dawo buɗewa ƙarfe 2. To sun samu saɓanin lokacin da rana take fitowa ne, daren su ya daɗa tsayi, don haka sai suka ƙara awa ɗaya domin mutum ya yi bacci a cikin duhu sannan sai ya tashi a cikin haske ya.
Ci gaba da aiki. To wannan tsarin shi ake kira daylight savings. Kuma yayin da kake harkar kasuwa, ya kamata a ce ka mai da hankali akan yadda sauran ƙasashen suke gudanar da lokacinsu. Insha Allah Allah ya sa kun fuskanta. Idan na yi mistake, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Idan kana buƙatar bayani, ka je ka ƙara magana da ChatGPT ko Gemini. Insha Allah za su ƙara maka cikakken bayani akan daylight saving. Amma menene? Kawai bambanci ne na lokaci. Mu idan lokacin sanyi da lokacin zafi ya zo, saɓanin lokacin da ake samu na tashiwar rana da saukar rana baya wuce minti 30. Su kuma nasu yana kai kusan awa 2. To don haka lokacin da ka saba tashi, za ka tashi a cikin duhu. Don haka ne sai gwamnati ta ƙara awa ɗaya a cikin duhun nan, wata ainihin ka ci gaba da baccinka har sai ka tashi. Kuma lokacin da za ka tashi, za ka ga kamar lokacin da ka saba tashi ne, saboda an canza yacce ake lissafin lokaci sau ɗaya ko sau biyu a shekara. Wannan shine a taƙaice bayanin daylight savings kuma da abin da ya sa lokuta suke canzawa akai-akai. To in summary kenan, mun yi magana akan time sessions, mun yi magana akan yadda mutum zai zaɓi time sessions, mun yi magana akan me yasa idan ni zan trade da Euro USD ne zan mai da hankali akan ɓangaren London session. Amma kaga kusan awa 7 ne. Don haka ni gaskiya bani da ƙarfin zuciyar da zan iya zama akan kwamfuta na trade da kusan awa 7. Kuma London session haƙiƙa tabbas ya fara daga ƙarfe 8 ne na safiya zuwa ƙarfe 4 na yamma. To za ka ga salloli guda ɗaya ce ta faru a cikin session ɗin. Sallar azahar ce kawai, kuma kana gama session ɗin za ka je kai sallar la'asar. To don haka da akwai sauƙin ruɗanin lokacin sallah. To amma ka ga ai ya cinye ranar gabaki ɗaya. To har dai wani ba kasuwancin ka bane ba, wani abun da zan mai da hankali akai bane ba. To amma idan ka ga forex shine abin da za ka yi kuma wannan shine lokacin da za ka zaɓa, to Allah ya taimaka. Ni na fi trade da ɓangaren kasuwar crypto. Insha Allahu idan zan ƙirƙiri course ɗin, zan nuna muku wane lokaci nake amfani da shi kuma ya tsarin mu'amala ta yake a ciki. Bissalam.